الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzo Allah da iyalin manzo Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi da'a suka yi biyayya ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunna wal jama'a. Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa ahlus sunna, mutuwan mu mu mutu Allah, mu mutu ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka, ba don komi ba don gabatar da darasi a cikin littafi mai suna Hikbatun min Tarikh. Babu shakka ga mu cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga dare, dare kenan na wato ranar Lahadi, yau Asabar daren Lahadi, watan Jumadal Ula na da kwana daidai 20, 25, yana da kwana daidai 25, 25. Sa'an nan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara ɗaya ɗaya 1442. Miladiyar Annabi Isa 2020, muna cikin watan January, shi ma yana da kwana ɗaya ɗaya nawa? 9. Ga munan nan cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, don mu gabatar da wanga darasin. Na farko muna roƙon Allah cikakken ikhlasi, cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka sa duk karatuttukan da muke yi muna yi ne don neman yaddanka. Allah ka saka muna shi cikin mizani. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan. Har yanzu muna cikin cibata da ake kama Usman da shi, ko kurakurai wanda 'yan tawaye, ko mu ce segumi da 'yan tawaye ke ma Uthman ibn Affan. Akwai segumi na farko mun buge, muka buge na biyu, muka buge, muka ta bugewa, har ya zo ya kai muka zo kan bayanan jagororin da Uthman ya nada su, sai gunguman da aka yi kansu, sa'an nan da raddi da muke yi a kansu. Mun kai kan bawan Allah nan da ake wa suna Al-Walidu ibn Uqba. Walid ibn Uqba, an yi bayani suka kama shi da wani kuskuren da ya yi zamanin manzon Allah, har ya roki gafara an yafe mai fa, amma har yanzu ana magana wannan kuskure. Mutum ya yi laifi zamanin manzon Allah, kuma ma ya mutu ma manzon Allah na yadda da shi, an yafe kenan. Ai kurakurai an yi daban-daban zamanin manzon Allah. Sahabbai ba masu mai ba ne, kansu ma ayoyi ke zuwa yana gyara kurakuransu, ya gyara rayuwarsu, ya gyara rayuwarsu sai tsakanin shekaru 23 duk ayoyin da suka sauko.
A zo a tabbatar da wani aikinsu na kirki, ko a su wani kuskure a gyara, su ce sun tuba, magana ya kare. Sun gudu yaƙin Uhud, aya ta sauko, Allah ce walaqad afa Allahu ankum. Wa'ansu suka maganganun da bai dace ba, wa'ansu ma munafukai ne, wa'ansu sun yi munafunci, suka roki gafara aka yafe, suka zama mutanen ƙwarai. Akwai wanda ya yi magana da bai dace ba, ya yi magana ba kyau ba daɗi, sai yaro na tare da su. Yaron ya ce la'arfa'annakum ila rasulillah, maganar da kuka yi ga zan kai labarin kurin manzo Allah. Da ya kai labarin she suka ce da manzo Allah karya yake yi, sharri ya kulla mana. Sai manzo Allah ya ce to tun da shi ya kiya, kai ma ka kiya, ba irin namu nan ba, ai sulu ba sulu ba ne. Manzo Allah ya ce ku zo ku yi rantsuwa.
Allahu Akbar.
In ana magana ana jayayya kan abu, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, ko da mai shi rawani shi na taba sama ne, yaron kuma yau aka haife shi, a kawo su, kowa ya yi rantsuwa kan abin da ya faɗi. Manzo Allah ce ku zo bayan sallan asuba, suka zo. Manzo Allah ce ku zo bayan sallan la'asar, suka zo bayan sallan la'asar. Ana gama sallah, manzo Allah ce to kowa ya yi rantsuwa. She shi dattijon da yayi wannan aibatawan ya ce kariya yaron ga ya mini, kariya ya mini, wallahi wallahi kariya ya mini, wallahi wallahi kariya ya mini, wallahi kariya ne. Manzo Allah ce to an gama. Sai yaron kuma manzo Allah ce kai ma zo ka yi rantsuwa. Kai mamakin wanga yaron fa, yaron agolansa ne. Wato matan da yake aura ita ta zo da yaro. Shi yasa yana magana gida ne, yaron ya ji ana aibata manzon Allah cikin gidansu, ya je ya ba manzon Allah ƙaran mijin umman shi. Shi yasa kan haka bayan Allah da yayi wangaran son ya gama, sai manzon Allah ya ce ma yaron kai mai rantsuwa. Sai yaron ya ce wallahi wallahi manzon Allah abin da na gaya maka gaskiya ne. Ya ce na ransa da Allah manzon Allah abin da na gaya maka gaskiya ne. Na ransa da Allah manzon Allah abin da na gaya maka gaskiya ne. Shi manzon Allah ya ce yayi, ya ce a ni ban gama ba. Shi yaro ya daga hannu ya ce Allahumma yawo Allah ka saukar da gaskiyan mai gaskiya da karyan mai karya.
Allahu Akbar.
Manzon Allah ya duba shi ya ce amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce amin. Kan yaron ya je ya zauna, shega Jibril ya sauko.
Allahu Akbar.
Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya ce suna yayi rantsuwa yanzu kan karya yayi rantsuwa wa bai faɗi ba. Allah ce wa laqad qalu, wallahi yayi magana, maganan ko maganan kafirci ne. Yana gama maganan ya kafirta. In dai gaban manzo Allah mutum yayi maganan kafirci ya kafirta, she kai kana cewa wai zamanin mun gaba kowane magana ne kai na kafirci kake kafirta ba. Wato su manzo Allah dai an yayi magana gaban sa kafirta. Wallahi in ka bar wani malami na yaudaran ka kaman ka ta maganan kafircin baka zama kafiri gaban Allah, she ka kukuye shi. Bar a gaya maka ka ji zafi ka sake ka gyara. To kaga da ayan ta sauko, manzo Allah ya ce ashe ƙarya kake yi. Wurin shefadi ya ce manzo Allah na ji ƙarshen ayan Ubangiji Allah ya arrada mini tuba, akwai tuba. Manzo Allah ya ce ƙwarai, ya ce na tuba. Manzo Allah ya ce an yafe maka.
Allahu Akbar.
Magana bata kare ba. To Walid ibn al-Uqba wannan abin da yayi ai shi ma an yafe masa. To abin da aka yafe ya kuma kake son ka ta damuna da shi? Na yi laifi, na roki Allah ya yafe min, menene damuwanka kai bawan Allah? Yanzu haka akwai wanda yanzu haka muna kama shi da batan shekara 10 fa, akwai wanda muna cin shi bata da shekara 3. To wannan duka siffofin 'yan tawaye ne, siffofin khawariji ne. Bawa yayi laifi har ya roki Allah, Allah ya yafe masa, kai kana gulma. To wannan kenan, malam ya kawo ya buge. Sannan aka zo aka yi bayanin shan giyansa. Shan giyan an ce ya sha giya, wani suka ce sun ji alaman giya, wani suka ce yana aman giya. Usman ya bar aka masa bulala, kan haka aka sige shi. To wannan ne ina jin karatun da muka yi wancan sati kenan. Kuma ga sai gumi na wato biyu kenan ko al-ma'khadhu thani. Na'am, yau za mu tashi kan da aka gama da wannan suka ce Uthman kayi kaza, To yau za mu ji me kuma yayi. Uthman yayi, ustaz.
المأخذ الثاني.
Al-ma'khadh ath-thani, wato sai gumi ko cin sabata da suka yi kuma na biyu. Me suka ce?
نفي أبي ذر إلى الربذة.
Uthman yana daga cikin abin da sa muka maka tawaye. Akwai sahabin manzo Allah sunansa Abu Dharr. Ka kore shi cikin Madina, ka kai shi unguwar Rabza. Wa ya sa ka wannan? Ya sahabin manzo Allah da yayi rayuwa da manzo Allah cikin Madina, kai Uthman ka ce bar Madina. To wanne yana daga cikin abin da yasa muka ce baka cancanci kai shugabanci ba. Shi yasa yanzu za mu je mu ga me ya wakana tsakanin Uthman da Abi Dharr. Lalle kuwa haka ne an kori sahabin manzo Allah cikin Madina ko ba kore shi ba? To yanga shine karatu. Na'am.
الرواية التي عند الطبري وغيره.
Malai ce riwayan da ke wurin Imam Tabari da waninsa.
من رواية سيف بن عمر.
Riwayan Saif Ibn Umar. In an ce riwaya, wanda suka ruwaito labari, akwai masu gaskiyan labari, akwai masu karyan labari. Akwai wani zai rawaito labari a ta aiki da shi, a kai shekara 10 ana aiki da shi, rana ɗaya tak za ga da karya yake. Alhali mutane da yawa sun mutu kan wannan karyar. Shi sa malumin hadisi suna da mahimmanci ƙwarai cikin rayuwarmu. In ba haka ba, za a debo maka wani hadisi na karya ka ta rayuwa da shi shekara 30. In ba malamin hadisi ya zo ya maka bayani ya nuna maka karya ba ne, to wato ka gina ibadanka kan karya. Allah kare mu. Shi yasa za mu je kan riwayar Saif Ibn Umar. Na'am.
أن معاوية وقع بينه وبين أبي ذر كلام.
Bayan Allah, abin da ya faru da shi ne, Muawiya da Abi Dharr suka samu wato magana, suka samu saɓani. Abu Dharr Sham yake, Muawiya shine jagoran Sham. Shi suka dan samu saɓani, sabon manzo Allah biyu, kan fahimtar wani aya. Na'am.
فأرسل إلى عثمان أن أبا ذر قد أفسد الناس علينا.
Shi Abu Dharr na yawo yana fatawa, ni da kai mu yi gaddama kan mas'ala, kai ga ra'ayinka, ni ma ga ra'ayina. To shi Abu Dharr ya fita kan ra'ayinsa, ba zallan ya kayatu da ya ra'ayinsa ba, ko ba zallan yadda da ra'ayinsa, shi yana kuma gaya da mutane ga abin da ya kamata. Ta sai Muawiya ga kama a'a, in dai ni ne shugaba, kuma fatawa na lamarin fikihu, ni ne shugaba, ni ne khalifa, kuma saɓani ni da kai muka yi, she ka fita kana ta gaya da mutane, wato amintawa yake nan ko. To abin ya damu Muawiya. Muawiya ko bai ma Abu Dharr komi, sai ya aika ma Uthman ga abin da ke gudana tsakanin ni da Abu Dharr. Shi sahabi ne, ni ma sahabi ne, amma Abu Dharr babban sahabi ne, yana cikin as-sabiqun al-awwalun. To sai Muawiya ya ga sabanin shi da Abu Dharr, shi Uthman. To sai aika ma Uthman ya ce, inna Aba Dharrin qad afsada an-nas alaina. Abu Dharr na maganganu, yana shigar da mutane maganganu, maganganun da zai kawo baraka cikin Sham.
فقال له عثمان.
Shi Uthman ya ce ma Muawiya,
أرسله إلي.
Aiko shi ya zo wurina, ce masa ni na ce ya zo Madina.
فأرسله معاوية إلى عثمان.
Muawiya ce, Abu Dharr, Uthman ya aiko wasika ya ce ka zo Madina. Ya ce sam'an wa ta'atan. Shi hawa bin hawansa fa shi ga shi nan ya zo Madina. Na'am.
فأنبه عثمان.
Annaba yu'annibu ta'niban, wabbakhahu wa lamahu wa annafahu. Annabahu da ya zo, shi Uthman ya ce ma Abu Dharr, abin da kake yi nan kai kuskure, ba daidai ba ne, kaza ne, kaza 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 kaza. Ya zarge shi, sa'an nan kuma ya nuna masa abin da ya kamata. Wannan shine annabahu. Na'am.
ثم خرج إلى الربذة.
Sannan da aka gama sai Abu Dharr ya ce to shikenan, ni Madina ma ba zan zauna, shi koma Rabza. To wanga riwayan Saif kenan ko?
نعم.
To malai ya ce,
هذه رواية سيف بن عمر.
Malai ya ce wanga riwayatu Saif Ibn Umar kenan.
ولقد ذكرنا من قبل أن لدينا رواياتنا الصحيحة.
Malai ya ce amma mu muna da riwaya, ingantacciyar riwaya wanda ta fi wanga riwaya inganci.
التي نقبلها.
Wanda mu ahli sunna mun fi yadda da wannan.
وهنا ما أخرجه البخاري في صحيحه في هذه المسألة.
Wannan riwayan da za mu kawo yanzu riwayan Imam al-Bukhari.
Allahu Akbar.
Riwayan Imam al-Bukhari kanta za mu yi magana. Ainihin abin da ya wakana tsakanin Saif ibn, ainihin abin da ya wakana tsakanin Muawiya Da Abi Dharr, ko a'a, abin da ya wakana tsakanin Abu Dharr da Uthman ibn Affan. To, domin wayan labaran suna da mahimmanci ƙwarai. Ana iya yanzu haka muna nan Darul Hadis, magana zai zo fa, ga gaskiyan magana, amma wani ya ji wani abu ne shef ta biyan karya, ko wani ya fita da karya, a ta zuwa ana ta firan karyan shekara 20 ba san gaskiyar magana ba. She mutum ɗaya da zai bullo wanda an san shi yana nan ya ji ana magana, maganan ga an na aka yi, zai koro shi, ka ji labarin daban. Na ka ji sha ce wani na faɗi, da an ji an duba wani nan dan adawa ne cikin tafiyar Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Shi sa kun san mai adawa mu ya ba da labarin gaskiya kanmu. Wanda bai so mu, duk wanda ya bar nan Darul Hadis, inda shi da maganar karya za shi, labaran karya za shi. Shi sa in kana son ka ji labarin, she ka zo wurin mu Darul Hadis, ka zo ka ji yadda takamaiman labarin yake. Shi sa sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai masu musu adawa dama. In labari ya wakana, in da su kai labarin, labarin karya ne. Shi yasa wanda dama ba son Uthman ibn Affan, duk abin da ya wakana zamanin Uthman juya shi suke yi. Yanzu za ku ji ainihin abin da ya faru na wurin Imam Bukhari. Imam Bukhari shi ba ruwansa, shi yana bibiyan ne, yana bibiyan labarin ne, ya je ya samu takamaiman labarin gaskiya, sannan ya saka shi a cikin littafinsa. Yana iya ma in zai rubuta maganan cikin littafi, bayan ya tabbatar da ingancin maganan ya kare, sai ya yi sallah guda biyu istikhara. In alkhairi ne Allah ya bashi dama ya rubuta, in ba alkhairi ba ne Allah ya kauda shi kabar ya rubuta. Imam Bukhari in yayi shakkanka kaman kai mayaudari ne, kai guntu ya karɓi hadisin manzo Allah wurinka. Shakka fa, shakka. Ya taba zuwa zai karɓi karatu hadisi, yayi tafiya, tafiyan wata 3, ya zo wurin malami. In na ce tafiyan wata 3, an yi wata 3 ana kan hanya, sannan ya kai wurin malamin zai karɓi hadisi. Malamin kuma yana kiwon dabbobi. To ya malamin ya ce ya jira shi, zai dan duba dabbobinsa, in ya kare sannan ya zo ya ji ya hadithin yake. Imam Bukhari na zaune yana kallon malamin da dabbobin, sai malamin ya yi dabara da wannan awakin. Malam yana neman su zo kusa da shi, sai malamin ya haka. Kun gane? Ai ka san dabba mafi yawan masa haka kamar akwai abinci ke. Da ya haka, Imam Bukhari na kallo shi ba komai cikin hannu, amma kuma shi haka. Da dabban ya zo shi kama dabban. Imam Bukhari ya ce wanga tun da ya yaudari dabba, na yi wasa da shi, hadisi manzo Allah ma shi cuwa-cuwa.
Allahu Akbar.
Ya tashi tashi, malam ya ce lafiya, ya ce ah malam na yafe. Ba ka zo ji hadisi, ya ce na yafe. Kun ga inda suke tatabbu'in labari, amma kai tun da ka zo ji shi ka ji. In ana faɗi maka ma gaskiyan baka son ji, da an fara karyan sai ka ce to wanga ma nake son ji. Ya kai ka zo ka ji magana kuma kana nuna wanda kake son ka ji. To shi sa yanzu za mu ji ainihin abin da ya wakana tsakanin Abu Dharr da Uthman ibn Affan. Na mai Imam Bukhari ya ce?
عن زيد بن وهب.
Zaid ibn Wahab shine wanga rawi hadith. Na.
قال: مررت بالربذة.
Qal, ya ce: Yace marartu bir Rabza. Rabza wani unguwa ne da Madina. Rabza da Madina ina jin kamar 3 miles ne. Rabza da Madina mile 3. Mun gane, kamar nan da zuwa Bokurum, nan zuwa Bokurum, ko kuma nan ga zuwa Dichamsu. Mun gane ko ba wani unguwa mai nisa ba ne. Na'am.
فإذا أنا بأبي ذر.
Yace ina kai Rabza shi na ga Abu Dharr. Na'am.
قلت: ما أنزلك هذا المنزل؟
Shi na ce: Yace Abu Dharr, labarin saukanka, labarin zuwanka Abu Rabza ya wasu ko ina, amma tun da na ganka yau ina son kai da kanka ka gaya me kawo ka nan. Mutane na cewa an kore ka, an buga ka, an maka kaza, amma Abu Dharr yau gani nan na kai na ganka, ba ji ji ba, yau ina son ji wurinka. Ya aka yi Uthman ya kore ka ne, me faru? Na'am.
قال: كنت بالشام فاختلفت أنا ومعاوية.
Shi ya ce: Ina Sham, Sham nike, she ni da Muawiya muka yi saɓani. Na'am.
في والذين يكنزون الذهب والفضة.
Kan ayan da ke cikin Suratu Tauba, والذين يكنزون الذهب والفضة ko wala yunfiqunaha fi sabilillah, inda saɓani ya zo kenan kan wanga aya. Yaknizuna alkanzin nan sun yi saɓani kai, sai kuma wanga sabanin Ba Muawiya da Abu Zar ba ne, Abu Zar da sauran sahabbai ne duka. Abu Zar na ganin cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, wa'anda yake yaknizuna suna boyewa, suna tara, bi ma'ana taskan arziki suna tara shi, azurfa da zinariya. To wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba su ciyar da shi a cikin hanyar Allah, to ranar tashi alkiyama a musu bisharar wutan jahannama. Shi Abu Zar na fassara wanga ayan da cewa in ka riga ka samu na ci da sha, mun gane, da wanda zaka ba matanka, wanda ya saura duka in ka ajiye, in dai ba ka ciyar ba, wuta zaka. Duk inda ka samu na ci da sha ya kare. Shi Muawiya ya ce a'a, ba manufan kenan ba. Alkanz, duk kuɗin da ba fi da zakka ba shine alkanz. Wallazina yaknizuna zahaba wal fidda, ana nufi ne wanda suke tara kuɗi, bayan sun tara kuɗi ga azurfa da zinariya, in ba su fidda zakka ba to su ne suke da azaba. Amma dai na fidda zakka, misali ina da 100 million ko ina da 1 billion, she batun zakka ya zo, she na fidda zakka na bayar, sannan na ci na ci na ajiye wanda zan ajiye, an ce kuma wanga ina da laifi, an da laifi. Shi Abu Zar ya ce da ko ka fidda zakkan, in dai ka ci ka samu na ci da sha da wanda zaka ba iyalanka, wanda ke ajiyar bai yiwuwa in an ajiye shi to wuta ne. Muawiya ya ce a ba haka ba ne, shi ma ya ce haka ne. Muawiya ya ce ayan gama tana aiki ne kan Yahudu da Nasara. Shi Abu Zar ya ce eh, Yahudu da Nasara da mu kuma ciki. Wannan babu shakka Abu Zar ya ci gaskiya wurin. Amma a ce kamar in dai na ci na sha, wanda zan ajiye bala'i na ciki, wa zai fita cikinmu? To suna ta jayayya kan wanga abu. Muawiya ya fada, shi ma ya fada. Sai Muawiya ce to shikenan, riƙa ra'ayin ka, mu ma mu riƙa ra'ayi. Shi ya fita kuma yana gyara mutane. In yana wanga maganan nan, wato zai zama bala'i ne. In ya zama bala'i, mutane su ta ganin sarakai da wanda Allah ya ba su arziki kamar mutanen banza ne, har ya zo ya kawo rigima. To she Muawiya ya ce Abu Dhar, ra'ayinka ne, riƙa ra'ayinka kai kadi, ni ban kiya ba, amma riƙa ra'ayinka kai kai. Yace sam, na ga da mutane. To wurin wannan ne Muawiya ce ba zan yadda ba. She ya aika ma Uthman ibn Affan. Na'am, ja mu je.
وكان بيني وبينه في ذلك.
Eh, ya ce abin da ya wakana tsakanin ni da shi kenan. Na'am.
فكتب إلى عثمان يشكوني أني أتكلم في هذه المسائل.
She Muawiya ya zana wasika zuwa ga Uthman, ya ce ma Uthman, ya ce anni atakallamu fi hazihi masail wa uthiru nasa. Da nan ni da shi muka samu wanga damuwa, muka samu wanga matsalolin, she ya rubuta wasika ya aika mu Uthman, ya ce ina yawan maganan wanga matsala, ina gaya da mutane, sannan wa uthirun nas, bi ma'ana kana tada, kana sama mutane damuwa, kana tada tashi hankali da tarzoma. To.
فكتب إلي عثمان أن أقدم المدينة.
She Uthman ya zana ma Abu Dhar wasika, ya ce Abu Dhar, in ka gama karanta wasika na ka zo.
فقدمتها.
She na zo.
فكثر علي الناس.
Ya ce da na zo mutane suka taru kaina, Abu Zar, Abu Zar, Abu Zar. Na.
حتى كأنهم لم يروني من قبل.
Kamar ba su taba gani na ba.
فذكرت ذلك لعثمان.
Wato bayan da aka gama maganan shi ana yawan taruwa kan shi. Sai Abu Zar ya gyara Uthman, mutane na min yawa, ana cika kaina kamar ba a taba gani na, ban son kuma ya zama matsala cikin Madina. Na'am.
فقال عثمان: إن شئت تنحيت فكنت قريبا.
Shi Usman ya ce, Shi'ita tana haita tana aita i'tazalta. Shawara zan baka, tunda kana ganin kaka samu matsala cikin Madina, mutane na maka yawa, shi ne tana aita jajiki mana ga Rabza, ka aika je Rabza. Na'am.
فذاك
Tana aita fa kunta qariba, to jajiki inda mutane ba za su dame ka ba, kana kusa da mu. Na'am.
فذاك الذي أنزلني هذا المنزل.
Sai ni da kaina nace to ba damuwa, tun daga Rabza bai da nisa, bari in je Rabzan zauna wurin.
Allahu Akbar.
ولو أمروا علي حبشيا لسمعت وأطعت.
Abu Dhar ya ce na ransa da Allah, da za su sa wani shugaba ko da bakin kasan Ethiopia ne, a ce ni Abu Zar ga shi ne shugaba na, ji da bi ne. She ya ce mai kaga Rabzan ga, Ba an kore ni ba ne, ba wanda ya kawo ni ya daure ni nan, ni kaina na kawo kaina Rabza. Amma an rubuta cikin tarihi da yawa kaman an mai bulala ne aka kai shi wurin. Ashe ba haka ba. Rabzan da Abu Dhar ya je, shi da kansa ne ya ce ma Uthman, "Uthman, to ina ga problem na yawa ƙwarai, dan na son je kusa." Shi ce to ba damuwa, shi ya zabi ya je Rabza. To amma da 'yan tawayen suka zo, shi suka ce sahabin manzon Allah kamar shegen duka ka kore shi ka kai shi wurin. To ni da ku duka mun san irin wanga abin na gudana ciki. Ana iya yanzu haka a yanka a juya wani magana, malam, ba kyau fa, ba kyau. Ya zama wani magana malam, a je a ta magana kan wannan magana, a ta magana kan wannan maganan nan, wannan san kan maganan ba, su sun mai da shi addini. Yasa Allah ya kiyaye da irin masu kai labari. Ranar tashi alkiyama wanda za su fi jimawa sosai masu kai kawo, masu kai labarai. Yanzu ka kai wani labari har ya kai an kiyayya, har wa'ansu ma sun mutu kan wannan abin, Allah ya kiyaye. To shi sa wanga shine abin da ya wakana. Na'am.
فعثمان بن عفان
Malai ya ce Uthman ibn Affan
لم يطرد أبا ذر إلى الربذة.
Bai taɓa koran Abu Dhar zuwa ga Rabza ba sam.
ولم يرسله معاوية مهانا من الشام إلى المدينة.
Muawiya kuma bai bar an daure shi ba, don in ji su wai an daure shi ne aka mai duka tun daga Sham zuwa Madina. Alhalin ko ba haka ba, wasika aka zana mai, da ya ji wasikan ya hawa abin hawansa ya zo Madina. Na'am.
وكل هذا من الكذب عليهم.
Malai ce dukkanin wanga maganganun karya aka yi ma Usman.
فهذه قصة أبي ذر عند البخاري.
Yace in kun ji, to wanga shine gaskiyan abin da ya wakana tsakanin labarin Abu Dharr a wurin Imam al-Bukhari. Na'am.
بل قد ورد أنه لما خرج إلى الربذة
Yace ba akwai ma maganan da ya fito bakin Abu Dharr lokacin da ya je Rabzan.
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Shi da kanshi ya ce, Yace na ji da kunni na da mutane ke ta cewa an kore ka ne, gaya muna an kore ka. Yace a'a, ni da kaina na ji da kunni na manzo Allah ya ce,
إذا بلغ البناء سلعا فاخرج منها.
Manzo Allah yana zaune sai ya ce Abu Dharr, manzo Allah zamaninsa tun bai rasu ba, sai ya ce ma Abu Dharr, ya ce ya Aba Dharr, idza balagha al-bina'u sal'an fakhruj minha. Akwai wani dutse, tudu, Madina, yana kusa da Madina, ana ce ma wannan tudun nan Sal'a, Jabalu Sal'a, yana da sayi ƙwarai. Manzo Allah ya ce ma Abu Dharr, in gine-ginen Madina aka fara gini ya kai wannan dutsen nan, ka fita Madina.
Allahu Akbar.
Fakhruj minha. Shi yasa Abu Dharr na gaya da mutane, manzo Allah ya min bayani da na ga ginin ya kai wannan wurin, sai na sha lokacin fita na ya kai. Shi yasa don Allah yanzu shi ne waye fi da shi Madina? Manzo Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
فهو أمر من نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Yace zamana daga Rabza umurni manzo Allah ne. Na'am.
وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An ruwaito wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ya ce,
رحم الله أبا ذر.
Allah yayi jin kan Abu Dharr.
يمشي وحده.
Zai tafiya shi kade.
ويموت وحده.
Ya mutu shi kade.
ويبعث يوم القيامة وحده.
Kiyama kuma inda za ta da shi shi kade.
رضي الله عنه وأرضاه.
Shi yasa Abu Rabzan nan manzo Allah ya riga ya yi bayani zai rayuwar shi shi kaɗai ne. Kuma kiyama an ce ma da ya rasu ba kowa. Matansa ta mai wanka, da ta yi wanka ta yi likafani ta kare, za a wuce, aka tambaye ta lafiya, ta ce sahabin manzon Allah ne. Aka taru aka mai sallah. Manzon Allah ya ce ya mutu wahdahu. To yanzu wanga duka bayanai ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai gumemmen mutum, na rantse da Allah, sai gumi na kashe mutum. Shi yasa sai gumi ya kashe Uthman ibn Affan. Bi ma'ana ana iya maka sai gumi har a kai ka kabari da shi. Mai magana bai bari yo. Mala'ika mutuwa kurun ke sa shi bari. Mai magana bai bari, shi da mala'ika mutuwa ya zo. Shi yasa ka bar zama sai gumemmen mutum wanda ma in an ganka shi a gaji. Akwai wani saboda yawan ƙananan maganan shi ana gajiya da shi. In ka bar ana tsoronka saboda yawan magananka, to kai rayuwanka ya kare. Wallahi akwai wanda ya zo taba zuwa neman mata nan wurina, muna cikin ofis. Ni ban cika son hade-haden aure ba, Don matsala ne sosai yanzu. Yau na ofisin ga wata ta kira, ta ce, "Malam, na yi aure wata 8 kenan." Na ce, "To ya aka yi?" Ta ce, "Kai sai mijina ya tashi ya ce mai wallahi yanzu ban son ki." To wangan kai ka bashi mata, ya za ka yi? In wanga matan kai ka bayar, ya za ka yi? Na ce, "Ya za?" Ta ce, "Yanzu haka an kira dangina, an kira dangin shi. Ya ce yi hankuri, duk abin da nake so ya bani, amma wallahi bai so na." To don Allah Alhaji, irin wanga mutum kai ka bashi matan, shi aka biyo ka ofis aka ce bayan wata 8 ya ce bai son mata, ya za ka yi? Shi a ce ai kai ma ne, ai haka yake shi ma, ko ba ka?
Sise.
Eh, shi sa Allah ya kiyaye.
Amin.
Ubangiji Allah ya iya muna, Allah ya rufa muna asiri. To wannan za a daura aure. Aka zo wuri na ana neman wanga bauyan Allah. Shi ina ta magana, na ce to wanga kaza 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 kaza. Malam, shine akwai cikin abokaina wanda muke kai kawo da su. Shi ya ce, "Hey malam, wallahi batun aure ga da ka fita ciki." Wani ce, "Lafiya?" Ya ce, "Babantan nan fitinanne ne, mai yawan magana ne." Shi na ce, ya ce wallahi ya fitini mijin nan. Don Allah ka ji, ka ji. Ashe ka ji, za a gama mutum, za a doki yarka a ba da aure, amma saboda yawan magananka, saboda kisitsinanka da tseguminka, har wani na cewa ka malam, wallahi maganan ga fita ciki. Shi na ce ko? Ya ce, "Malam, wallahi ni da ra'ayina ka fita ciki, don na tsoro ka zo kuma ya zama magana." Shi sa bayan Allah, yawan magana da yawan ba daɗi yana hana mutum kwana. Ba daɗi ko ne ba daɗi sam. Shi sa don Allah a kiyaye. Abin da ya kashe Uthman bin Affan kenan. Ko da yaushe in ya tashi akwai sabuwa, ko da yaushe in ya tashi akwai sabuwa, ko da yaushe in ya tashi akwai sabuwa. Allah ya kare mu da masu yawan magana, Allah ya kare mu da masu tone-tone. Na'am, ja mu je.
المأخذ الثالث.
Malam ya ce mun gama da wanga. Ai na ce muku ko da yaushe akwai sabuwa. Suka kuma zo, Usman ya ce lafiya?
إعطاء مروان بن الحكم خمس إفريقيا.
Mun samu labari da aka je yaƙin Afirka, Marwan ibn Hakam, ka raba Afirka biyar ka bashi guda. Ya ce a suka ce eh, problem ne. Ya Marwan kurun za a bashi Afirka, za a raba garin Afirka ga biyar a bashi guda. To za mu je mu ji wannan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
لم يثبت أن عثمان فعل هذا ولو كان
Ya ce karya ne, Uthman bai taba wannan ba. Na'am.
ولو كان فعل هذا
Inda ma lalle Uthman ya aikata wannan,
فإن المقصود هو خمس الخمس.
Manufan ne khumsul khumus, biyarin biyar, bi ma'ana an raba abin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, aka fidda guda. Da aka fidda wanga gudan nan, shi ma aka raba shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To wannan biyar biyar nan shi aka ba Muawiya. Kun gane magana? Kaman da aka raba, in aka raba ganima, in da raba ganima yanda ake yi ne, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, fa anna lillahi khumsa. Shi yasa in aka tara ganima za a raba shi gida biyar. Gida biyar nan lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba. Shi yasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ga sha a fidda guda, gudan ga Allah da manzon Allah, wa lizil qurba wal yatama. Shi yasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Bayan an raba biyar an fidda guda cikin biyar, shi ma wanga biyar sha raba shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sannan wanda za a ba matsayin Allah da manzon Allah, manzon Allah shi ke riƙe da wannan. Bayan mutuwan manzon Allah, wanda ya zo ya zama khalifa, in an raba biyar shi da cire wannan a bashi. Shi yasa lokacin da Marwan bin Hakam yayi wannan, yake wannan jagorancin khumsul khumsun na shi Uthman da ke bashi. Kuma in an bashi nan ba nashi ba ne fa, ana bashi ne domin mutane kuma na zuwa wurin shi, wanga ya zo a bani, wanga ya zo a bani. To.
وذلك أن الغنيمة
Malam ya ce yadda abin yake ne, ganima
تقسم خمسة أخماس.
Ana raba shi ne biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. In an yi wannan,
أربعة فيها للمجاهدين.
Hudun nan, 1, 2, 3, 4 nan wanda suka yi yaƙin nan nasu ne.
وخمس يقسم إلى خمسة أخماس.
Shi biyar ga na biyar ga kashi guda bisa ɗayan biyar nan, shi kuma a raba shi biyar.
ذكرها الله في كتابه العزيز.
Allah ya yi bayani cikin Alkur'ani.
Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wanga bayani da Allah yayi. Na'am.
فسهم الله ورسوله هو للإمام.
Malai ce sahmullahi wa rasuli, kason Allah da na manzon sannan limami da ke sai matsayin manzon Allah nan annun shi ake sawa da manzon Allah ya rasu.
يضعه حيث شاء.
She ya saka shi inda ya ga dama. Na'am.
والذي ذكروه هو
Bayanin da suka ambato shine
أن عثمان وعد مروان إذا فتح إفريقيا فإنه سيهبه خمس.
Da za shi yaƙin, she manzo Allah ya ce ma da za shi yaki, she Uthman ya ce ma Marwan, Marwan, in ka je ka ci nasara, khumsul khums na nasa hannunka. Za a je yaki ne, kana son ka ingiza mutum, kana son ka bashi confidence, kana son abin da za shi nan kai wasa. Malam, in kai ƙoƙari kai kaza, na baka kaza. Manzo Allah na ga masabai, yana ya ce masabai ranan yaki kaza, wanda ya kaza na bashi kaza. Na'am. Fa innahu
وقد مر في فتح إفريقيا.
Wannan ya wuce a cikin lokacin da muka yi bayani cikin yaki Ifriqiya.
أنه إنما جعله مكافأة لعبد الله ابن أبي السرح.
Mukafa'a ne, mukafa'a, za a baka kyautan abu, kayi abu she za a mayar maka da wani abu. Na'am.
إذا فتح إفريقيا.
Wannan kuma Abdullahi ibn Abi Sarh ne, ba Marwan ba ne, shi sa ƙarya suka yi ma Marwan. Wanga ma bayanin khumsul khumsun nan ba Marwan aka ba, ba Abdullahi ibn Abi Sarh ne. Na'am.
المأخذ الرابع.
Shi sa bayanin cewa an doki kuɗi an ba wani nan karya ne. Daga cikin abin da ke damun su cikin tafiyan zamanin Uthman, alheri ya zo sosai. Shi yasa idon suna kan alheri. Kowane kyauta za a ba mutum, idon suna kai. Ran da kuma aka ba su su ji daɗi, ran da kaga kayan iske suna zaune sun bata rai, ba ba su ba. Kuma Allah ya riga ya yi bayanin su, in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Allah ya ce manzo Allah, kana son ka gane munafukan nan wanda in ka ba su su ji daɗi, ran da baka ba shi ba shai fara sai gumi. Oh, manzo Allah yayi rabo aka ji daɗi. Oh kai, wallahi manzo Allah muna ga muku, wallahi innaka la rasulullah. Kai manzo Allah ba irinka, wallahi manzo Allah muna son ka, wallahi wallahi muna son ka. Sai kaga wallahi manzo Allah ya bani, ya ta fira, yana fira, yana fira. Shikenan bayan an yi bakwai guda, wata guda, she kuma sabuwa ya zo, she ya zo ya zauna ya ta kallo, she abi da shi nan, abawan abawan ki ka gani ko abin nan da aka kawo nan suwa ne aka ba kai gani za ta ba kullum. To shi sa da maganan yayi yawa, shi Allah ya ce ni ba kaka damu da su, in u'tu minha radu, in ka ba su su ci daɗi su ta yabonka, wa in lam yu'tu minha, in baka ba su ba, idahum yaskhatun, shi su yi hushi suna magana. In kana da wannan siffan nan, kai kenan cikin ayanka. Eh, akwai wasu haka suke, ko da ma ba tafiya masallaci ba, wani da aboki ko kuma wani zamantakewa ko wani abin nan, akwai wani ran da ka bashi ranan ya sani ko ranan ran da ka bashi ranan ya sani, shi butulu ne, in bai samu ba to ka ga mamaki. To Allah ya kiyaye. To ire-iren wannan dabbobi kenan, domin shi dabba ran da ka bashi ranan ya sani, ran da baka bashi ba wani abu ne daban. To Allah ya kiyaye mu da irin wannan karnukan. Na'am.
المأخذ الرابع.
Mana ya ce al-ma'khadhu ar-rabi', wato magana kuma na huɗu.
إحراق المصاحف.
Wai Uthman ya kona Qur'ani. Uthman mun tube ka lafiya, ce ka kona Qur'anai. To mu je mu ji wannan, lalle haka ne ko ba haka ba ne?
قدم حذيفة بن اليمان على عثمان رضي الله عنه.
Huzaifa ibn al-Yaman kun san shi, sahabin manzo Allah, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ke asiri da shi. Ma Uthman na Madina, shi Huzaifa ya zo. Da Huzaifa ya zo, lafiya.
وأخبره أن الناس قد افترقوا في القرآن.
Ya ce Uthman akwai matsala, mutane sun yi saɓani cikin lamarin Alkur'ani. In ka ga yadda ake karatun Qur'ani yanzu ba kyau.
واختلفوا اختلافا شديدا.
Sun yi saɓani mai tsanani, wani ya karanta wani ya ce kuskure ne, wani ya ce ba daidai ba ne, suna rigima.
حتى إنه يخشى عليهم من الكفر بالقرآن.
Ya ce ina ji musu tsoro yadda suke bubbuge junan nan, domin mutum ya yi karatu ka buge she ya dace buge wannan, lalle ayan haka ne, amma kai ka buge, don Allah magana wa ka buge? Buge magana Allah me yake kai ga mutum? She ce ina ji ma mutane tsoro Kai ya kai wurin gaddama da yi ma juna raddi kan lamarin Qur'ani ya kai su ga kafirci. Shi yasa Usman, tunda kai ne khalifa, na kawo maka kara. Na'am.
فطلب من عثمان أن يجمع الناس على قراءة واحدة.
Usman, tara alarammomin duka, a dace, a tattance, mu samu karatu guda mu duka muna yi, wanda in ka ji ina yi, in na ji kana yi, ba saɓani. Uzaifa ya kawo garayi fa. Na'am.
وأن يجمع القرآن مرة ثانية.
Sannan ka bar kuma a sake nazarin Qur'ani karo na biyu, domin an yi ƙyale wanda aka yi na farkon nan akwai problem. Usman, sake nazari, bara a kawo Qur'ani a sake dubawa, ka tara alarammomi a yi nazarin Qur'ani, a ajiye shi ma'ajiyinsa.
فأمر عثمان رضي الله عنه بجمع القرآن مرة ثانية.
Usman ya ce na ji, ji da bi, ai ba abin da ya kamata a yi hidima ya kai Qur'ani. Usman ya ce na ji. Kaga ra'ayi aka kawo masa fa. Kaga wallahi inda da aka zo da ra'ayi ya ce a'a ba zan yi ba, shi ma sun zo da magana cewa an samu problem kan Qur'ani, an ce ka ɗauki mataki, ka ki ɗauka, mun sauke ka. Inda da aka kawo wanga magana Uthman ya ki ji, sun ce Uzaifa ya kawo shawara, amma kai shugaba ne wanda bai karɓar ra'ayi, kanka Qur'ani ya samu matsala. Amma ya karɓi ra'ayi, yayi aiki da shi. Ku ji abin da Uthman yayi. Me Uthman yayi?
وأمر بإحراق ما خالفه.
Uthman ya bar aka tara Qur'ani, da aka yi bincike shi aka ga waɗansu sun yi abubuwa ciki, ya ce duk wanda aka samu matsaloli a kona. Na'am.
والمصاحف التي أحرقها عثمان.
Yanzu wani ya tambaya, an kona? Eh, an kona. Wanda aka kona, ku ji dalilin ne sa aka kona.
والمصاحف التي أحرقها عثمان.
Qur'anan da Uthman ya bar aka kona su.
فيها أشياء من منسوخ التلاوة.
Akwai mansukhi tilawa, ayoyin da zamanin manzo Allah an share su. Akwai sahabbai da yake wuri su ba su gani ba, ko a'a da aka share ma bai samu lokaci ya share ba, wannan suna nan. Shi yasa da Usman ya baraka yana nazari, Usman ya ce wanga an gama da su, wanga ba su nan, wannan ba su nan, wannan ba su. Zamanin manzo Allah wanga an share, wannan an share, wannan an share, tunda su an shashare su a kona su.
Allahu Akbar.
To.
وفيها ترتيب السور على غير الترتيب الذي في العرضة الأخيرة.
Manzo Allah da Jibril ya zo ya nuna masa jerin Qur'ani, yanda za a shirya Qur'ani jeri na ƙarshe. Akwai sahabbai da suka san wannan, akwai wanda ba su sani ba. Shi yasa in aka baka auna naka Qur'anin kan nan ya saba da jerin ƙarshe, sai a ajiye naka gefe a komo da kai kan jeri na ƙarshe. Abin da Usman yake nan. Na'am.
وفي بعض المصاحف.
Cikin wasu Qur'anan kuma.
تفسيرات لبعض الصحابة.
Aya ne, amma she kaga kuma ga wani magana kasa, ga aya amma na kasan nan ba aya ba ne. Menene? Tafsirin sahabi ne, sahabi ne ya zana maganan shi. Bana ga aya, she sahabi ya yi wani fahimta, she zana wani maganan shi tafsiri. She Usman ya ce bai yi wa a gaggama maganganun sahabbai da ayoyin Alkur'ani. Shi yasa a bambanta su, duk wani Kur'anin da akwai ta'alikai na tafsiran su ciki a kona duka. Shi aka kona wannan duka, shi ya zo ya saura yanzu maganan Allah ne tun farko har ƙarshe.
Allahu Akbar.
Don Allah an yi kuskure? Kuma ba shi kadai zauna da ake wannan ba, da manya-manyan alarammomi da manya-manyan sahabbai su Abdullahi, ana nan manya-manyan alarammomi duka suna zamani su suka yi wannan. Wani abin ma su suka gani ba Usman ya gani ba. Bayanan ga da nake muku ga ba Usman ke cewa na ga kaza ba, wanda aka tara suke cewa Usman ga kaza a duba, Usman ga kaza a duba. Shi yana ɗaukan fawan da Allah ya bashi sha a enforce wannan. To me faru?
ولم يلغي القراءات الثابتة عن النبي.
Amma qira'at, in an ce qira'at, akwai su Qalun, akwai su Hafs, akwai su Warsh, akwai su qira'atu Duri, akwai, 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 dukkanin su baki ne suna cikin Qur'ani, ba ko guda da aka zama. Yasa an kun lura ba ku ga kamar in da mu fara karatu, in kun ta lura da karatun da Ukasha ke yi, kaga she na karanta wani aya ba yanda kai ka sani ba. To shi ake kira qira'atin nan. Akwai su Khalaf, akwai su Duri, akwai su Qalun, akwai su Warash, akwai su me, akwai su Hafs. Shi saka ga wani lokacin she karanta Warash, wani lokacin she karanta Hafs. Kamar almajiran Najeriya, kaga in suna karanta karatun ya saba da namu. In kai kace wadduha, she ce wadduhe, mun gane ko? In kai kace wal ard, she ce wal ard, mun gane. To wannan qira'atin ga duka suna nan. Inda ba su ma ya za mu yanzu mu karanta?
Shi yasa in ka duba kamar 'yan Morocco da Nigeria, mafi yawa suna karkata zuwa ga wannan Warshin nan. Ghana da kamar su Saudiya da wane ne, muka muna karkata zuwa ga Hafs. Shi yasa yake da kyau yanzu kun lura cikin tafsiri da mun ce kaza, shi kuma mu koma mu ce kaza. Akwai wanda zai ce maka wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sai kaga wani kira ya ce maka wa qalu ittakhadha ar-rahmanu wulda. Duka kira'at ne. To wanga duka Usman ya ajiye su wuri guda, ba guda da yayyar ya musan shi ma na nuna cewa Usman ya bar su. To ja mu je.
وقال بعض أهل العلم.
Waɗansu sashe na malumman ilimi suka ce
بل ترك حرفا واحدا فقط.
Harafi guda kurun ne ya bari.
وهو ما كان على لسان قريش.
Ya ce a ajiye duka a tabbatar da na Qurayshawa. To na'am.
قال ابن العربي رحمه الله.
Ibnul Arabi, na muku bayani wancan sati, akwai Ibn Arabi, shi shaki ne, kafiri ne, arne ne, mushriki ne, bakin mushriki ne. Shi ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Yace ai kare da aladu duk allolinmu ne. Shi ke da cikin yana da aqidat wahdatul wujud, irin aqidar yan tijaniyan na aqidar shi kenan. Kowa Allah ne, kamaran ga Allah ne, phone Allah ne, speaker Allah ne, wai komi Allah ne, shi yasa kashi ma Allah ne. To wanda Ibn Arabi aqidarsa kenan. Amma akwai kuma Ibn al-Arabi, shi malamin Ahlus sunna ne. To shi Ibn al-Arabi shi ya ce me ya ce?
عن جمع القرآن وإحراك بقية المصاحف.
Shi yayi bayani game da jam'il Qur'an, yanda aka tattara al-Qur'ani, bi ma'ana ƙoƙarin da Uthman ibn Affan yayi game da lamarin al-Qur'ani.
تلك حسنته العظمى.
Yace wallahi inni Ibn al-Arabi zan yabi Uthman cikin manya-manya aikin da yayi, ba aikin da ke da girma yake da kyau ya kai jam'il Qur'an. Na'am.
وخصلته الكبرى.
Yace wa khaslatul kubra, na'am, wato falalansa mai girma, na'am.
فإنه حسم الخلاف.
In an ce hasama al-khilafa ay qata al-khilaf, ya yanke saɓani, ko kuma a hasama al-khilaf ya tabbatar da abin da maslahan al'umma ke ciki. Na'am.
وحفظ الله القرآن على يديه.
Allah ya ɗauke shi ya kare alqur'ani. Da Uthman Ubangiji Allah ya kare alqur'ani zamaninsa.
فهذه منقبة لعثمان.
Malam ya ce in ma wanga magana magana ne, to za mu yi shi ne ma wurin yabon Uthman, ba wurin zarge ba.
جعلوها من مساوئه ومثالبه رضي الله عنه وأرضاه.
Amma su da yake munafukai ne, abu mai kyau ma su daci yake musu. Duk wanda in halshen shi shi yasa akwai magana da Mutanabbi zai yi nan ga malamin su Malam Abdul Latif kenan, Mutanabbi za a yi wani magana na, to Allah ya kiyaye da wanga in wanga abin na kanka. Me Mutanabbi ya ce?
ومن يك ذا فم مر مريض.
Ya ce wa man yaku za famin murrin maridin.
يجد مرا به الماء الزللا.
Ya ce yajidu murran bihi ma'a
الزللا.
Wa Mutanabbi wani mutum ne wanda yake zamaninsa masu hasada sun yawa.
الزللا.
Abu Tib kenan ko?
Abu Tayyib.
Al-Mutanabbi mawaki ne mai irin baitin nan ne, kowane baitinsa guda tashin hankali ne. In ya sake maka guda baka kwana. In ya sake maka guda, in kai da shi kuna jayayya, in ya sake maka baiti guda, ko gidanku in ya muku baiti guda, to wallahi kun shekara 100 kuna gaba da shi. Ya iya baiti ne, Allah ya bashi. Mutanabbi mutum ne wanda yake Ubangiji Allah ya azurta shi da baiwan baiti, yana iya yayi baiti ya kara zuma mai kuɗi. To wanga ma baiti ina jin ya fara ne ya ce aral mutasha'irin gharru bi zammi wa man ya'madu wa man ya'madu da'a ad-dula. To shine wanga al-udala, shi wanga Mutanabbi da ya zo da wanga baitin sai yake cewa wa man yakun ko za famin murrin Maridin, wanda yake bakin shi dama baki ne wanda yake daci na ciki ba lafiya.
ذا مر مريض.
Mun gane me yake faruwa?
يجد مرا به الماء زللا.
Yace ko ruwa mai kyau aka sa mai cikin bakin shi mai daɗi, muru zai ci. Ma'anan maganar shi ne wanda shi bai da lafiya, shi bai da lafiya, komi yana ganin komin ma ba lafiya. Ma'anan maganar shi ne duk mai aibi Yana dokan aibi shi yana shafa da mutane. In shi mai karya ne, Allah ya jarabce shi da karya, kowane magana za ka fara shi ce karya kake, da yake shi ma karya yake. In shi mai zato ne, mun gane ko, yana zaton kowa. In bai yadda da kanshi ba ma, bai yadda da kowa ba. Shi yasa in ana magana tun baka gane gaskiyar magana ba ma kana auna da mutane wani abu, kai kenan. Kai kenan. Duk wani aibin da kake sama mutane ba wai ka samu dalilai ba ne, amma mutum na magana shi kai haka, shi na ta maka lafiya kace malam wanga karya yake yi. Wato kai kana gaya mana kama in an ga ka zo da irin wanga magana haka ka za ka yi karyan. Shi yasa kai iya ka gano shi ma karya yake yi. To da yake su wannan mutanen na illoli na tare da su, shi suna shafa ma Usman illa. Shi yasa Mutanabbi yayi wanga abin, ya ce duk wanda kaga yana aibata ni to dama bai da lafiya ne. Mara lafiya kuma ko ka sa mai, sai ka ji in mutum bai da lafiya in ka bashi ma abu mai daɗi sai ce wallahi ni ban jin daɗin abin. Ba abin ne bai da daɗi ba, bakin shi ne ba daɗi. Kaga kai kana cin abinci kana jin daɗi, ka ce malam cin wallahi ni ban jin daɗin baki na. An ga sa abincin na da daɗi, wallahi ni ban jin daɗin abincin ne ba daɗi. Kai ne. Shine Mutanabbi ya ce wa man yakun dha fammin murrin marid yajidu murran bihi ma'a, sai ce me?
Zulala.
Zulala.
Zulala. ماء الزلالة.
Allah ya kiyaye mu da irin wannan mutane.
ماء الزلالة.
Kana zato komi in kaga wani da wani sun bullo, wanga su yi wani abu. Wato kana gaya mana kan an ganka haka nan kai wani abu.
ماء زلالة. زلالة.
In aka ce Malam Latif, don Allah abin ga je ka ajiye, shi ka ga ya zagayo baya, ya yi ci kuɗin nan ho. Wato kana gaya min ka in kai na baka ka ci.
Allahu Akbar.
Shi yasa in ka zo kana koro mana wani maganan nan, in ka ga an ƙyale kan nan, ana kallon ka da abin ne. Ya kai ka gane, kai baka san gaibi ba. Amma duk wanda kaga yana kyautata da mutane zato, to haka yake. Duk mai kyautata da mutane zato, shi ma haka yake. A kaza ya ce, "Malam, ya za su yi kaza, bai faruwa." Wato shi ma me? Shi ma in an same shi wannan, ba zai yi wannan abin ba. Shi sa kaka try kana ganin you are too smart. No, you are not smart. Mu mun riga mun gane kai mutumin banza ne. In kana auna mutane da banzantaka, kai ma banza ne. Kana auna mutane da abin da ba gaira magana, baka san kai ba, baka san gaskiyar magana ba. Domin in aka kawo mana magana, kan mu iya mu yi hukunci, she mun bincika mun gano. Da mun bincika mun kare, she Alhaji ya ce, "Anas, maganan da wani ya zo da shin na, na je na bincika kaza kaza, karya ne, kaza ne." Kaga an bincika, bincike ya fito da magana. Amma da aka kawo magana, tun bai bincike ba, she ka ce, "Kai," ya ce, "Lafiya, wanga anya karya ne." To wato ka auna kanka, ka yi hukunci da shi. Ke sa Allah ya kiyaye. To gashi nan Mutanabbi ma ya kawo magana, ya zo shi fida mana wanga abin. To Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Ina jin wanga shine da abin da suka zargi Uthman da shi. Sannan ba su kare ba ma, ga na biyar. Na biyar shine me?
المأخذ الخامس.
Ana ce sai gubi na biyar da suka yi Uthman ibn Affan.
ضرب ابن مسعود حتى فتق أمعاءه.
Ce yayi ma Ibn Mas'ud duka har ya faffasa mai hanji. Sannan ba ma shi kade ba.
وضرب عمار بن ياسر حتى كسر أضلاعه.
Yayi ma Ammaru duka ya kakkarya mai awazunsa. To wanga duka shi ma mu yi maganansa. Mun gane? Ta amma sabon sati za mu yi karatun. Wato kore yaushe suna zuwa da magana, Uthman kai kaza, ana buga mai caji. Cajin kuma dalilin buga cajin nan, in kaga ana yawan buga mai shugaba caji, manufan duka ne inda yake nan a wayi gari ya tashi. Ai ko siyasan ma in kaga opposition ya zo yana buga caji, yana buga ma government in charge ko kuma government in power, in yana buga mai caji, manufan ne ba a sauke shi ko. To mu ajiye wanga, ba batun wanga siyasa muke yi ba. Yan khawarij da suka zo suna ta Uthman kai kaza, Uthman kai kaza, Uthman kai kaza, manufan duka ne in an tabbatar hankali ya kwanta, an yadda a fidda Usman shugabanci. To ina jin babu shakka ƙarshen magana kun zo ku ji, ƙarshe ya kai zuwa ga mutum Uthman ibn Affan. Sun ce yayi kaza, har suka zo ma suka yi batun sallah, batun ƙasar duka suka zo da shi. Uthman ya ga abu ƙwarai cikin rayuwarsa, to amma bai ba shi mamaki ba.
Abin da sa bai bashi mamaki ba, manzo Allah ya riga ya ga mai, Uthman, ka shiga aljanna amma ka ga masifa daban-daban. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya ji kan Uthman, Allah ya jin kan Uthman, kuma Ubangiji Allah ya hada mu da shi a cikin gidan aljanna. Wanga shine karatunmu a cikin wanga lokaci. Muna roƙon Ubangiji Allah, inda muka yi daidai Allah saka muna mizani, inda muka kuskure Allah kai ne Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah, kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna tiba'a, wa arina albatila batila warzuqna jitinaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.